Falaki a Najeriya. Ya yi maganganu waɗanda wallahi ba za mu yi hankurin waɗannan maganganun ba. Me yasa? Saboda ya saba magana, Allah ya kunyata shi Najeriya. Last year, shekarar da ta wuce, a nan jihar Sokoto ya taho lacca masallacin, ni na halarci laccar tashi. Yayi ta dubaru, babu aya babu hadisi. Da ƙarshe a wannan ranar, ranar Asabar 29 ga wata, ya ƙara bayani ne da shi da sauran malamai 'yan uwa ne, ya ce yau ba za a ga jinjirin wata ba. Ya faɗi irin abin gada ya faɗi bana Allah ya kunyata shi. Don majalisar mai alfarma sarkin musulmi saƙon su na ta amsa, ta yi amfani da shi don shi ta ƙi amsa saƙon ganin wata. Kuna fahimtar wannan? Yaushe abin ya faru? 29 ga watan Shawwal a bara sun ka ce ba a ganin wata, don haka za su je su koya ma mutane yadda ake dubin wata. An ka zo an ka yi dubin wata, sun ka ce ba a ko gani ne, sun ka ce su sai Allah ya sa jama'a sun ka ga wata. Bayan jama'a sun ga wata, majalisar mai alfarma sarkin musulmi ta ce a'a, ba a ganin wata, ta wata 30 zai. Kun san abin mamaki? Da watan Zulqa'ada ya kama, ranar 28 ga wata sai Allah ya hidda wata. Kuna bayyanta? Ku tambayi muna majalisar mai alfarma sarkin musulmi, bai kamata su gano cewa waɗannan astronomers suna kure ba? An ka rasa wanda zai tawashi wa mutane bayani, sai an ka samu wasu mallaman hwada, sai sun ka fara magana cewa wannan kurin da an ka samu ba cikin Ramadana ba ne, kurin da an ka samu cikin watan Shawwal na. Ba yanzu sun yadda an samu kure, amma watan ba Ramadana ba, watan Shawwal na. Kuna fahimtar wannan? To yanzu ga bana ta taho, sun ce ba a haihuwar jinjirin wata sai ƙarfe 6 da minti 39. To an ka zo kuma Allah ya sa jama'a sun ka ga wata. To ku bari in kai ku. Yanzu ga littafai. Za mu tambayi littafai cewa ana amfani da malaman falaki wurin tabbatar da jinjirin wata ko ba a amfani da shi. Arba'atu mazahib: Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, fatawasu ba amfani da malamai na astronomers wurin tabbatar da jinjirin watan Ramadan, in ba wata fatawa ta wasu 'yan Shafi'iyya da sun ka zo daga baya ba. Duk sun ba da fatawoyi a cikin littattafansu. Misali na farko, ga Ilamul Mu'assirin bi fatawa Ibn Usaimin. Ilamul Mu'assirin fatawoyi na babban malami Malam Salihu Usaimin. Wannan malami ne ko ba malami ba? To ya ku Malam Salisu Yakubu da sauran waɗanda ke biyar wannan fatawa na cewa ba a haihi jinjirin, wai don Allah ina kun kai shawara da Allah ya faɗa ma ko ƙarfe nawa za a haihuwa jinjirin wata? Kuna fahimtar wannan? Bari mu tambayi Malam Salihu Usaimin cewa ana amfani. Mai so ya diba shahi na 120. Shahi na nawa? Shahi na 120, ga littafin. Kowa ya duba ya gani, Ilamul Mu'assirin bi fatawa Ibn Usaimin. Malami ne ko ba malami ba? Sai Malam Salihu Usaimin yake ta ma hiya dariqatu shar'iyya allati yazbutu biha duhul ash-shahr? Mecece hanya ta shari'a wadda ake tabbatar da shigar wata da ita? Tambaya ce yayi. Ma'ana an wa Salih Usaimin tambaya, Salih Usaimin ya bada amsa. Wa hal yajuzu itimadi hisabil marasid al falakiyya? Ya halatta mu yi kirdado, mu yi amfani da lisahin malaman falaki, tunda sun ce muna ba a haihuwar wata sai ƙarfe 6 da minti 39? Ya halatta ko bai halatta ba? Fi subuti shahri wa khurujihi, a wurin tabbatuwar wata da hitatai. Ga abin ka wani cikin su ya ce to su ba su gani ba, gashi. Kuna fahimta? Fi subuti shahri wa khurujihi, wurin shigar wata, tabbatuwar wata ko ku hitate. Wa hal yajuzu lil muslimi an yasta'mila ma yusamma bid darbil? Ya halatta ga musulmi yayi amfani da ake kira ad-darbil, shine telescope, wata na'ura wadda za ta bincikowa sararin samaniya ta gano muku ana iya ganin wata ko ba a iya ganin wata. Ana iya amfani da irin wannan ko ba a iya amfani da ita? Fi ru'yatil hilal, a wurin ganin jinjirin wata. Yanzu ba an yi tambaya ba? Sai Salihu Usaimin ya ce a ɗariƙatu shar'iyya li subuti dukhuli shahri, hanya ta shari'a don tabbatar da ganin jinjirin wata, an ya tara annasul hilala, mutane su nemi ganin jinjirin wata, ma'ana shi a hanya ta shari'a. Wa yanbaghi an yakuna zalika mimma yusaqu bihi fi dinihi fi quwwati nazarihi. Ya kamata ga waɗannan da za suna dibin jinjirin wata ya zama mutumin lahiya lau yake, ana da amintuwa da shi a cikin addini ne, wa fi quwwati nazarihi, kuma da ƙarfin gani ne, ba bushi bushi yaka gani ba, ba sai ya same dukan ba, mutum lahiya lau. Malam Salihu Usaimin ya ce wannan shine hanya ingantacca wadda ta tabbata a sunna. Salihu Usaimin ya ce wala yajuzu itimadi hisabil marasid falakiyya, bai halatta dogara da malamai, lisahi na malaman falaki wurin tabbatar da watan Ramadana ko wurin ɗaukar azumi ko wurin ajewar azumi. In jiwa? In ji Salihu Usaimin. Me yake son ya nuna muna? Yace idza lam yakun ru'ya, in babu gani, abinda Usaimin ka nuhi.
Idan malaman falaki sun ka zo sun ka ce, kuna fahimta? In malaman falaki sun ka ce ba a ganin jinjirin wata, babu ruwanmu da su, maganar su ƙaryata, mi za mu aiki da shi? Abinda manzon Allah ya aza mu, sai a fita a duba ganin jinjirin wata. In ba a gani ba, shikenan ƙirdadon da sun kai ya tabbata. In an gani fa? To wannan shi an matsalan mu, malaman falaki sun ce ba a ganin jinjirin wata, al'ummar musulmi sun zo sun ga jinjirin wata. Mai alhorma sarkin musulmi yayi kememe, ya bi malaman falaki, ya bi sunnar Manzon Allah. Ka zo ka ce wallahi mu mai biyayya wajibi na, zo ka samu mai biyayya. Mu aqidan mu wajibi na awa sarkin musulmi da, amma wallahi in yawa Allah da manzon Allah da. Mu abin da muka so, ku buɗe littafi ku nuna wa da mun ka nuna, ku ce ilimin falaki zamanin manzon Allah akwai shi, jahilai kuke ba ku sani ba, ga malamai magabata sahabbai. Mun yarda da Salihu Usaimin ko ba mu yarda ba? Ga fatawar ulama al-balad al-haram, fatawa ta malamai na Hijaz gaba ɗai, malaman ƙasar Saudiya, fatawa shar'iyya fi masail al-asariyya, fatawa shar'iyya fi masail al-asariyya. Malamai na ƙasar Hijaz gaba ɗansu sun ka ba da fatawa, ana yi musu tambayoyi suna ba da fatawa, manya-manyan malaman da duniyar ilimi ta yarda da su. Bari mu tambaya cewa majalisar mai alhorma sarkin musulmi, wannan wuru-wuru da an kai muku an ci amana ko wallahi ku koma ku ɗauki littafin addini, ku ba malamai na Allah masu faɗa muku gaskiya. Ga abin da suke cewa, fatawar da sun ka basuwa akan wannan matsala. Kuna fahimta? Fatawar da sun ka basuwa akan wannan matsala, suna magana akan shin ya halatta a yi amfani da wasu ababe da ake hango jinjirin wata da su ko bai halatta ba. Kuna fahimta? Ga abin da sun ka ce: a ɗariƙatu shar'iyya li subuti duhulin Ramadan, hanya ta shari'a, shari'ar wa? Shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah. Sai suka yi tambaya cewa aka yi musu tambaya, maɗariƙatu shar'iyya allati yazbutu biha duhulu shahr, mecece hanya ta shari'a wadda ake tabbatar da shigar wata da wannan hanyar? Kuna fahimta? Wa hal yajuzu itimadi hisabil marasid al falakiyya fi subuti shahri wa khurujihi? Ya halatta a yi amfani da malam lisahi na malaman falaki wurin tabbatuwar watan Ramadana da hitatai? Ya do musu nan kasu ce ko nan ba su gani ba. Fatawa shar'iyya fi masail al-asariyya. Kuna fahimtar wannan? Shahi na 886. Kuna fahimta? Wa hal yajuz, ya halatta, wannan tambaya ce, wa hal yajuzu itimadi hisabil marasil al-falakiyya fi thubut ash-shahri wa khurujihi? Ya halatta a dogara da malaman astronomers, malaman falaki wurin tabbatar da ganin wata ko hitar wani wata? Wa hal yajuzu lil muslimi an yasta'mala ma yusamma bid darbil fi ru'yati al-hilal? Kuna fahimta? Ya halatta musulmi ya yi amfani da wannan kwamfuta wurin ƙoƙarin ganin jinjirin wata? Kuna fahimtar wannan? Ma'ana ya halatta, wato kwamfutocin daban-daban ne. Akwai wadda zoomin take yi, za mu zo mu yi magana a kanta, wadda ake kira alminzar, wadda ita ba asali wata take iyakarta za ta yi ma zoomin ɗan abu da nesa. Akwai shi ya tabbata, sai ta ƙarabo ma shi, ma'ana ka gane shi kwata-kwata. Wannan ya halatta in ta nuna cewa ta gani, suka faɗi an gani, babu ba mu da dalilin da za mu ƙaryata su. Amma idanu su gani su ce ba a gani, sunnar annabi ta yi raga-raga da su, babu su, babu labarin su. Kuna fahimta? Ga abin da sun ka ba da amsa. Kuna fahimta? Sun ka ce mi? Sun ka ce a ɗariƙatu shar'iyya li subuti duhul shahr an yatara annasu hilala. A ɗariƙatu shar'iyya li subuti, kuna fahimta, hanya ta shari'a li subuti duhul shahr, saboda tabbatar da shigan wata, wani wata, watan Ramadana, shine an yatara annasu hilala, shine mutane su je dibin jinjirin wata. Wa yanbaghi an yakuna zalika mimman yusaqu bihi fi dinihi wa fi quwwati nazarihi. Sai ku rance da Allah, tare an ka zauna an ka ba da fatawoyin. Kuna fahimta? Irin maganar da Salihu Usaimin yayi, ita ma nan ita ta ya sake maimaitawa a wannan littafin, cewa wanda yake ana da amintuwa da shi a cikin addini ne, wa fi quwwati nazarihi, da kuma ƙarfin gani ne, ma'ana lafiya lau gani ne yake. Jama'a, waɗannan malamai na ko ba malamai ba? Wannan ina yi a gurguje saboda littattafan. Ga Sahihu Fiqh Sunna. Wani littafi? Sahihu Fiqh Sunna. Shi ma da ya zo sai ya ƙulla babi. Kuna fahimta? Ya ƙulla babi akan wannan matsala, cewa mi? Shi ma yana magana cewa ya halatta a yi amfani da malaman falaki, ya halatta a yi amfani da malaman falaki wurin ganin jinjirin wata ko bai halatta ba. Kuna fahimta? Shi na ya ce a tsari shine a tariqu ila ma'rifatil hilal fi huwa ru'ya. Shi Allah ya saka muku da alkhairi. Shahi na 82, Sahihu Fiqh Sunna, shahi na 82. Kuna fahimta? Shahi na nawa? Shahi na 82, mujalladi na biyu, shahi na 82. Kuna fahimtar wannan? Yace hanya ingantatta Ila ma'rifatil hilal huwa ru'ya, wurin ganin, wurin sanin jinjirin wata, huwa ru'ya, shine gani na idanu, ba lalabe ba, ba zato ba, ba tsammani ba, gani na mi? Gani na idanu, la ghairaha, banda wata wanda ba wannan ba. Malam yana cewa banda ganin idanu babu wata hanya da ake amfani da ita. Malam ya ce la bil hisab, banda malaman hisabi, malaman hisabi babu magana su. Don shi malam sai ya kawo yake cewa shari'a ta allaka ababe kamar idda, kamar ila'i da wani wannan min al ahka, daga hukunci hukunci waɗanda an ka allaka da ganin jinjirin wata, an allaka suna da gani, la bil hisabi, ba da malaman hisabi ba. Kuna fahimta? A wani littafi? Sahihu Fiqh Sunna. Wannan malami ne ko ba malami ba? Abu Malik. Abin da ya kamata ku sani cewa yanzu ga wani littafi tattaunawa ne yake akan waɗannan kwamfutocin da irin yadda ku bari. Akwai fatawar babban malami, akwai fatawar manya-manyan malamai akan wannan matsala na dangane da waɗannan kwamfutocin da irin yadda shari'ar musulunci take raga-raga da cewa a kawo hujja da waɗannan. Ga fatawar babban malami Shehu Abdulrahman Sa'adi. Kuna fahimta? Ya da musu su gani. Mustajadat fi wasa'il al-isbat, mustajadat fi wasa'il al-isbat, mustajadat fi wasa'il al-isbat. Kuna fahimta? Wato ga abin da fatawar babban malami, shi ma wannan shahi na 90 a wannan littafi, babban malami Abdurrahman Sa'adi ya ce an tanjimu nau'ani, ilimi na sana harkar taurari ya kasu kashe biyu. Nau'un yusamma ilmu ta'asir, akwai nau'in da ake kira ilmu ta'asir. Me ake nufi da ilmu ta'asir? Wa huwa al-istidlal bi ahwal al-falakiyya ala al-hawadith, kafa dalili da haluluka na falaki akan wasu ababe da za su faru alkauniya. Fa hadha batilun. Imam Sa'adi ya ce wannan bannata, in ji wa? In ji Imam Sa'adi. Wa da'awa li musharakati Allah fi ilmi al-ghaibi, kuma da'awata na tarayya da Allah a cikin ilimi na fake, allazin farada bihi, wanda Allah ya kaɗaita da shi, aw tasdiqan liman da'a zalika, haka ko gasgasta wanda ya da'awa, wani ya ce ga yadda za a yi ya ba da wannan labari, ka gasgasta shi. Imam Abdurrahman bin Sa'ad ya ce wannan bannata. Wa hadha yunafi tauhid lima fihi min hadhihi ad-da'wa al-batila, wannan yana kore tauhidin bayan Allah saboda abin da a cikin wannan da'awa batatta, wa lima fihi min ta'alluq al-qalbi bi ghairillah, da abin da a cikin ratayuwar zuciya da wani wanda ba Allah ba, min fasadil uqul, na lalacewar hankula. Ya do musu maganar su gani, ita akan page. Kuna fahimta? To kun ga da ya ce nau'ani, sai ce nau'u sani ilmu tasir wa huwa al-istidlal bi shamsi wal qamar. Nau'i na biyu shine ilimin da ake kira ilmu tasir wa huwa al-istidlal bi shamsi wal qamar, wato neman fahimtar wasu abubuwa ta hanyar rana da wata, a kawo hujja na cewa tafiyar rana da tafiyar wata, wal kawakib, da taurari, amma akan mi? Alal qibla wal awqat wal jihad. Fa hadha naw'un la ba'sa bihi. Wurin ƙoƙarin cewa a fahimci a ina alqibla take, a ina ya za mu gano lokuta, fa hadha la ba'sa bihi. La ba ta an kai sunna na ba fa. Kuna fahimta? Daidai yake da ka zo a yi ma tuwon dawa ka ci. Kuna fahimta? To wannan na wasu sun kamar san muna addini. Kuna fahimta? Bari mu shiga wani wuri. Abinda nika son nan in kai ku yanzu, jama'a, malamai sun roshe maganar ilimin falaki ko ba su roshe ba? To kahin mu koma, don ya kamata mu taba hadisin su da suke cewa as-sawmu yawma yasumun nas wal fidru yawma yafṭirun nas wal alha yawma yulakhi nas, sun ka ce akasarun nas galibun nas. Abinda ya kawo har in ambaci sunan wannan malamin, Malam Salisu Yaqub, kowa ya je ya sacin ya ga maganganun da yayi, maganganu waɗanda ba za mu, wallahi in ka karin kumallo girma ka taba wannan matsala sai mun haɗa mutane baka da dalili. Wato da an ka rasa abin da za a yi, sai an ka sa shi ya zo ya yi hira, bayan ya hira ya watsa ta ga midiya, an ka rarraba. Kusa abin da a cikin hirar ƙarya. Ya cancanta malamin addini shi ƙarya? Da ya zo maimakon mu mun ka ce an ga wata, jama'a, Malam Musa Ayuba Luko ya nuna mutanen da sun ka ga wata ko bai nuna ba? Ya ambaci sunayensu ko bai ambata ba? Mi ya kamata mai inkarin an ga wata ya zo ya nemi waɗanda sun ka ce an ga wata. Sai ya zo ya yi wani abu da ake kira makida, makirci. Kun san abin da ya yi? Sai ya ɗauko wani bidiyo da an kai ana jihar gidan mai alfarma sarkin musulmi. Kuna fahimtar makircin don ku yi idrakin abin da ya kamata ku gane. Ya ɗauko wannan bidiyo da wasu sun ka je sun ka yaɗa kadiyar ganin wata da ta kwaru, sai an ka samu wasu sun ka yaɗa bidiyon jihar gidan sarkin musulmi. Kuna fahimta? Da sun ka yaɗa, me suke nufi? Wala Allah kila suna nuhin ga matsalar ganin wata ta an ka je gidan sarkin musulmi, wanda matsalar ta faru ne lokacin siyasa. To sai ya ɗauko bidiyon ya zo yana bayani cewa to jama'a, wannan bidiyo da aka jiho gidan sarkin musulmi ya faru ne a matsalar siyasa.
Amma yanzu da wata ya taho, waɗannan da sun ka ce sun ga wata, sai sun ka ɗauki bidiyon sun ka saki. Kusa abin da yake son ya kai, sai ce to in wani na iya ɗauki bidiyon da an kai jiha saboda siyasa, ya ce saboda ganin wata, kenan yana iya ƙaryar cewa ya ga wata. Kuna fahimta? Don haka me yake son ya nuna? Yana son ya nuna su Malam Sani Yahaya Jingir, su Malam Musa Ayuba Lukuwa da sauran malaman da sun ka ba da labari, duk ƙarya ta sun ka ba da labari. Shi ya kanuhi ko ba shi ya kanuhi ba? Jama'a, wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Waɗanda sun ka ga wata sun ma san wanda ya yada wannan bidiyon? Kuna fahimtar wannan matsala? Abu na biyu, sai ya kawo wata shubha, wadda cikin shubhar sai ya kwaɗo gida. Sai abin da muke cewa, wallahi muna ja mai kunne, wallahi muna tona mai asiri, kowa ya san cewa ƙarya ta ya kai, hwada ta ya kai, yana neman abinci da addini. Kuma wallahi duk ɗan a nemi abinci da addini sai Allah ya kunyata shi tun nan duniya. Kun san ƙaryar da ya yi? Malam Musa Ayuba Lukuwa ya yi jawabi na ganin wata, cewa an ga wata wurare kaza da kaza, ga waɗanda sun kaga wata. Wasu da a wasu garuruwa ba su iya bambancewa tsakanin Malam Musa Lukuwa da Malam Bello Aliyu Yabo. In sun ka ji Malam Musa Lukuwa, sai su ce Bello Yabo. In sun ka ji Bello Yabo, sai su ce Malam Musa Lukuwa. Don mi? Saboda uwa ɗaya uba ɗaya na, product gudana. Kuna fahimtar wannan? To wasu da ba su sani ba, da Malam Musa Lukuwa ya jawabin ganin wata, su ko da za su rubutawa sai sun ka ce ga jawabin ganin wata daga bakin Sheikh Bello Yabo Sakkwato, sai sun ka saki ga midiya. Kuna fahimta? Sai Malam Salisu Yakubu ya ɗauki wannan, sai ce to gashi Malam Musa Ayuba Lukuwa na jawabi, amma sun cire sunan Malam Musa Lukuwa, sun sa sunan Malam Bello Yabo. To duk mai iya wannan ƙarya yana iya ƙaryar cewa ya ga wata. Kuna fahimta? To kaga sai mu ce wanga dolo na, don in ba dolo na ba, me yake son ya nuna? Kenan in Malam Musa ka faɗi, sai an sa sunan Malam Bello sannan ake karɓan maganar. Tsakaninku da Allah, wannan ƙarya ta ko gaskiya? Waɗannan suna da yawa, kai ya ɓata muna lokaci. Mu abin da muka cewa, ya ɗauku littafi, ya zo wannan masallacin da shi da tawaga te, sun ka ce za su dawo a yi karatu, ba su dawo ba. Sun yi muna ƙarya, muna bin su bashi. Kuna fahimtar wannan matsala? Kun san duk abin da ya gigita Ahlus sunna, sun ka hito suna maganganu, saboda Ɗahiru Bauchi yana cikin waɗanda sun ka aji azumi. Don Allah, ko da ɗan ɗariƙa ya kwaɗi gaskiya, ana karɓa ko ba a karɓa? Don haka sai malamai sun ka hito. Akwai malamin da ya yi maganganun da ya ba mu mamaki. Malami ne ahalus sunna, wanda duk ahalus sunna suna kyautata mai zato, amma tsakani da Allah maganganun da ya yaba ahalus sunna da yawa mamaki. Kuna fahimta? Mutane da yawa sun yi mamaki, amma kun san uzurin da mun kai mai? Hamasa ta, saboda akwai adawa tsakanin mu ahalus sunna da ɗan ɗariƙa. Don Allah, ɗan ɗariƙa san ba mu sunai, mu ba mu muna hucci. To wannan hamasa ta jashi. To in Ɗahiru Bauchi ya huɗu gaskiya, sai ka ce ƙarya ta Ɗahiru Bauchi kai. Ɗahiru Bauchi ya huɗu gaskiya, kuma baka jin kunya a ce ɗan ɗariƙa na cewa abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hane ku ku hannu, kana faɗa da shi akan wannan magana. Don Allah ba a ji kunya ba? Akwai ire-iren su da dama. Malami ne ahli sunna mai aqida, wanda ahli sunna wal jama'a suna girmama shi, amma rubuce-rubucen da ya kai na suka, wallahi ba za mu amince musu ba. Mu abin da muka cewa, irin waɗannan malaman da muna ganin girman su, muna ganin kima su, babu maganin mu illa su ɗauki littafi su nuna. Tunda su na Sokoto sun gaza, sun koma suna laƙe laƙe, ai mun ba gano akai kurakurai lugar al'arbiya. Sai mu ce munafikin Allah, manzo Allah ya zo ya koyar da addini, ba ya zo ya koyar da lugar al'arbiya ba. Fara kawo hujjarka na goge dalilan da an kawo, sannan ka koma wurin maganar naƙadi. Kuna fahimtar wannan? Ku bari mu koma hadisin da ake magana, as-sawmu yawma yasumun nas wal fidru yawma yafṭirun nas. Ga sauran littafai nan, ga Sunailul Awtar na Imamu Shaukani, ga babban mai gida Ibnu Hazm az-Zahiri al-Muhalla, maganganu da zahi zahi. Kuna fahimta? As-sawmu yawma yasumun nas wal fidru yawma yafṭirun nas wal alha yawma yudahhi nas. Suka ce akasarun nasu, galibun nas. Nace wallahi wannan magana babu sahabin manzo Allah da ya taba faɗinta. Me ya kamata a yi? A ƙaryata ne, a nuna sahabi. Annasu da ake magana a ciki, abin da ake nufi da shi shine aljama'a. Manzon Allah yana cewa alaikum bil jama'a, alaikum bis sawadil a'zam. Duk abin da ake nufi da jama'a, shi ake nufi da annasu a cikin hadisin. Amma ku bari, ga sharhin Salih Usaimin na Bulugul Maram, wannan mutawatirin littafi na. Salihu Usaimin ya gane karatu ko bai gane ba? To ku bari mu ji abin da Salihu Usaimin ya faɗa game da as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yafṭirun nas wal alha yawma yurahi nas, shahi na 283, sharhin Bulugul Maram na babban malami Salihu Usaimin, da ya kawo hadisin ya ce as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yafṭirun nas wal alha yawma yudahi nas. Sai ce annasu huna amun uridu bihi khas. Kalimar annasu kowa ya shiga, amma manzon Allah yana nufin wasu keɓantaccen mutane. Waɗanda keɓantaccen mutane? Imamu Salih Usaimin ya ce wahumul mu'minuna muttabi'una lisunna.
Gashi ya da musu su gani. Shahi na 223 ya ce wahumul mu'minuna muttabi'una lis-sunna, mu'minai waɗanda suke mabiya sunnar Manzon Allah, ba taron yoyo ba. A karamaka Allah, mallamin hada baka cin abinci da wagga harka. Ni da nace annasu ana nuhin duk waɗanda an riƙe da sunnar Manzon Allah ko ƴan kaɗan na mi dalili na nace fahimtar sahabban manzon Allah da tabi'ai da wasu manya-manyan malamai. Na kawo maganar Imamu Shaukani, ina nan da ita. Imamu Shaukani yake cewa kalimar annasu da ake magana a cikin hadisi, kuna fahimta, jama'an nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata jama'a ba za ta gushe ba ana taimakonta akan gaskiya, duk wanda ya riɓe su ba zai cutar da su ba. Yace humul muradu bin nasu fil hadith, su ake nuhi da annasu a cikin hadisi, walau kanat qalilatul adad, ko da adadin su yan kaɗan nan. Alfirqatu allati la tazalu zahiratan ala alhaqi hiya almurada bi lafzin nas fil hadisi walau kanat qalilatul adad. Yace cewa jama'ar da manzo Allah ce ba za su gushe ba ana taimakon su, to su ake nufi da annasu da manzo Allah ya ce as-sawmu yawma yasumu nasu, ba taron yoyo ba. A karamaka Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Igasatul Lahafan na babban malami Allama Ibnu Qayyim al-Jauzi. Malami ne ko ba malami ba? Bari in yi a gurguje. Allama Ibnu Qayyim al-Jauzi a cikin wannan littafi nashi Igasatul Lahafan, kuna fahimta, ya kawo maganganu na manya-manyan tabi'ai da fatawoyin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai so ya diba mujalladin harko shahi na 68, ya da musu su gani. Mujalladin harko shahi na 68, Allama Ibnu Qayyim al-Jauzi a cikin wani littafi Igasatul Lahafan, mujalladin harko shahi na 68, ya kawo asar daga wani babban tabi'i da ake kira Amr bin Maimun al-Audi. Kuna fahimta? Abinda ɗai nika son ku fahimta, su sahabban manzon Allah me suke nuhi da annasu cikin hadisin da manzon Allah ya faɗa? Shine jama'a. To jama'a tarun yoyo ake nufi? A'a. Ga Amr bin Maimun al-Audi yake cewa sahibtu Ma'azan bil Yaman, na abuci Ma'az dan Jabal a Yaman, fama faraktuhu hatta waraituhu fit turab, ban rabu da shi ba sai da ni turbuɗe shi cikin ƙasa bisham. Summa sahibtu ba'dahu afqahin nas, sannan ni abuta baya ne wanda ya kowa fahimtar addini, shine wa? Abdullahi bin Mas'ud. Summa sahibtu ba'dahu afqahin nas, ni abuta mafi fahimtar addini a cikin mutane, Abdullahi dan Mas'ud. Fa sami'tuhu yaqul, sai ni ji Abdullahi dan Mas'ud yana cewa mi? Alaikum bil jama'a. Ni ji shi yana cewa ina umurnin ku da jama'a. In ji wa? In ji Abdullahi dan Mas'ud yana cewa alaikum bil jama'a fa inna yadallahi ma'al jama'a. Kuna fahimta? Hannun Allah yana tare da jama'a, duk inda jama'a suke Allah na sa hannu ne. Taron yoyo manzon Allah ka nuhi? Ba ku ni tambaya ba, ku bari mu tambayi wanda ya ji magana daga bakin manzon Allah. Summa sami'tuhu yawman min al-ayyam, wata rana a kwana a tashi, Amr bin Maimun al-Audi ya ce sai ni ji Abdullahi dan Mas'ud yana cewa, wa huwa yaqul, yana cewa sayali alaikum wallatun yu'akhiruna as-salata an mawaqitiha, da sannu za a jibinta muku wasu miyagun shugabanni masu jinkirta sallah daga lokacinta. Fa sallu salatan limiqatiha, ku sallaci sallah a cikin lokacinta, fa hiya al-farida, ita ce farilla. Shugaba ya zo ya jinkirtar da sallah, to kai sallah a cikin lokacinta, wadda kun kai a cikin lokaci ita ce mi? Ita ce farilla. Wa sallu ma'ahum, in kun zo masallaci ku yi sallah tare da su, fa innaha lakum nafila, ita wannan da kun kai tare da su sunanta nafila, in jiwa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amr bin Maimun al-Audi ya ce qultu, sai nace ya ashaba Muhammadin, ya ku sahabban Annabi Muhammad, ma adari ma tuhaddisun, ban gane abin da kuke magana ba. Kun bani kwamfis da ƙwaƙwalwa. Farko ka ce mu sallaci sallah ga lokacinta, in mun taho to ya za mu fahimta? Ka ce mu yi sallah cikin lokaci, sannan kuma ka ce mu dawo mu yi tare da jama'a in sun zo masallaci, shugabanni mu yi tare da su. Kuna fahimta? Ƙala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa ma zaka mi kwaru kai wannan magana? Qultu, Amr bin Maimuna yake cewa ta'muruni bil jama'a wa tahudduni alaiha, ka umurce ni da lizimtar jama'a tunda can baya ka ce ai alaikum bil jama'a, kana zaburar da mu cewa mu riƙe jama'a. Summa taqulu salli salatan wahdaka, sannan ka dawo kana cewa kai sallah kai ɗai gida in lokaci yayi. Wa hiya farila, ita ce farilla. Wa salli ma'al jama'a wa hiya nafila, kai sallah tare da mutane, wannan ita an nafila. Kuna fahimta? Ma'ana shugabanni in suka zo kai sallah tare da su nafila ta. Ƙala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya Amru bin Maimun, ya kai ɗalibi na Amr bin Maimun, kada kuntu azunnuka min afqahi ahli hadhihi alqarya, na yi tsammani, na yi zaton kahi kowa fahimtar addini duk garin nan. Saboda mi? Saboda yadda kan lizimci Mu'azu dan Jabal, yadda ka dawo kan lizimce ni muna tare da kai. Tadari mal jama'a, ka san abin da ake kira jama'a?
In kana can kana yawo kana tunanin taron yoyo inda duk sun kahi yawa, tadari mal jama'a? Amr bin Maimun ya ce qultu la, nice a karamaka Allah ban sani ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce al jama'a ma wafaqa al haqqa wa in kunta wahdaka. Kuma mai takabbara, al jama'a ma wafaqa al haqqa wa in kunta wahdaka. Daga bakin wa? Abdullahi dan Mas'ud. Ga yana cikin Igasatul Lahafan na Allama Ibnu Qayyim al-Jawzi, mujalladin farko, shahi na 69, ya da musu su gani. Don haka muna bin ku bashi. Kuna fahimta? Wai duk mi ajjayen mallaman fada ba azumi ta sarkin musulmi ya ba da umarni, duk wanda ya yi wahalar banza. Tsakanin ku da Allah, hanyoyi na tabbatar da ganin wata ɗaya ɗaya har guda biyar da malamai ke kawowa, har yanzu kun samu wani malami da ya kawo maganar umarnin sarkin musulmi cewa sharaɗi na daga cikin sharuɗan tabbatar da wata? To su malaman fada masu cewa sai sarki ya yadda aka ɗauka, in bai yadda ba ba a ɗauka. Ni ina da malaman da sun ka ce kai sarki bai ma da wannan damar. Ba mu kara muka yi ba, mu abin da mun ka ce a'a, in sarkin musulmi ya ba da umarni cewa an ga wata, to in wani ya ce ba a ga wata ba, sai mu ce shaidani na, mu za muna mu muke sha masallaci ne. Don mi? Saboda mai alhorma sarkin musulmi ya ce an ga wata. Mi dalilin kana cewa ba a gani ba? Mi yasa? Mai alhorma sarkin musulmi ya kawo ilimi, ka'ida ce da malamai su yadda da ita, al-musbitu muqaddamun ala nafi. Kai da ka kore ka ce ba a gani ba, mi dalilin ka? Amma inda matsala take, wallahi mutane al'ummar musulmi su ga jinjirin wata, mai alhorma ya ce sai gobe, to sai gobe biyan mu zai. Allah ya ji kan wani malami, sai gobe biyan mu zai, to ya biya mu. Kuna fahimtar wannan? Balle ya san mu ba mu amsa sadaka, ko sadaka ba a kawo, ko muna amsa sadaka? Ba mu amsa irin wannan sadaka. Kai ka san ba sadaka muka jira ba, don shi muka take irin waɗanga ƙawahu. Alhamdulillah. In ka ga ɗalibin Mallam Musa Lukuwa wurin bara, to wannan wallahi abin da aka ce zakkana zakkana cikin dangi. Ni ina da malaman da sun ka ce kai mai alhorma bai ma da damar wannan sanarwa, in jahilai na ka fara da su. Alfiqhu ala mazahibil arba'a, alfiqhu ala mazahibil arba'a. Bari mu buɗa ko nan mu ɗan yi musu ishara. Mai so ya duba alfiqh ala mazahibil arba'a, waɗannan wannan malami ne ko ba malami ba? Na babban malami Abdurrahman al-Jazairi, wannan malami ne gogagge, duk wani ɗalibin ilimi ya san wannan malamin. To ga abin da yake cewa da ya zo a cikin wannan littafin nashi, kuna fahimta, shahi na 468, shahi na 468, gwada musu lambar shahi. Ga babe ya kulla, yace hal yushtaradu hukumul hakimi fi sawmi? Ina mallaman hada, hal yushtaradu hukumul hakimi fi sawmi? Shin shari'ar musulunci ta shar'anta umurnin shugaba a wurin ɗaukar azumi? Shin shari'ar musulunci ta ce in an ga wata sai shugaba ya yadda aka ɗauka azumi ko a'a? Ba in ji Malam Musa Lukuwa ba, ba in ji sauran malamai ba. Alfiqhu ala mazahibil arba'a, kalla su ga inda ya kulla babin. Ga babin. To muna son mu ji amsa aka ramaka Allahu. Ga abin da mala ya ce: la yushtaradu fi subutil hilali wa wujubi sawmi bi muqtadahu ala nasi hukumul hakimi. La yushtaradu fi subutil hilali wa wujubi sawmi bi muqtadahu ala nasi hukumul Hakim. Shari'an musulunci bata shar'anta ba umurnin shugaba wurin ɗaukar azumi ko aje azumi, shari'a bata hukunta wannan ba. Yanzu me yayi? Ya tabbata suwa wanda ya kore sai ya ce a'a. Alfiqhu ala mazahibil arba'a, akramaka Allahu, jahilina. Don haka ga inda manzon Allah ya nuna sharadi na sai yayi umurni. Kuna fahimtar wannan? Don haka abin da ya ce ba a shar'anta ba, yanzu wanda ya ce an shar'anta sai ya yi mi? Sai ya kawo. Kuna fahimtar wannan? Kun ga ashe karata muka yi ko? To ku bari in kai ku. Akwai shubha da suke yawo da ita, duk da ga sunan da qawanin al-fiqhiyya fi talhis mazhab al-malikiyya. Ku bari in muku ishara. Sai su ce to ai Abdullahi dan Umar da ya ga jinjirin wata bai zo ya faɗa ma uba ne ba. Haka suke yi. Don Allah, a kalimar Hausa in an ka ce wani da ka gani ai baka faɗa ma ubanka ba, zagin kai ko ba zagin ka ba? Ina dai su mutunta su ce Abdullahi dan Umar da ya zo ya ga jinjirin wata bai zo ya faɗa ma mahaihi ne ba. Don Allah, bai yi kalma mai sauƙi ba? Malamai na amma abin da suka cewa bai zo ya faɗa ma uba ne ba, sai ya zo ya faɗa ma manzon Allah. To kaga in malami ya faɗi wannan sai a yi dariya tai.
Saboda lokacin da manzon Allah yana raye, babu wani abu da aka yi duk duniya sai an zo an faɗa ma manzon Allah, in ya yarda a yi sannan a yi. Ku bari in baku misali. Abdullahi bin Zaid bin Abd Rabbihi da ya maholkin kiran sallah, waye zo ya faɗa ma? Manzon Allah. Yanzu illa dani na son shi kiran sallah, sai an zo an faɗa ma sarkin musulmi? Kuna fahimta? A zamanin manzon Allah duk duniya babu inda aka jan sallar idi sai wurin manzon Allah. Kuna fahimta? Sai wurin mi? Sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ma haka ne. Don haka lokacin sahabbai duk abin da ya kwaru, wa ake sabkan ma wahayi? Manzon Allah. Sai su zo su faɗa mai. Wannan iya cato ku mi dalilin ku? Sai mu ce ga dalilai nan. Wannan iya cewa ba mu magabatan ku. Jama'a, mun yi ta faɗin malamai ko ba mu faɗi ba? Imamun Nawawi a cikin littafi ne Majmu'u Sharhu Muhazzab yake cewa duk wanda labari ya zo mana ganin jinjirin wata ta hanyar ingantatta, wanda ya aminta da gaskiya tai, ko mata tai, ko aboki ne, ko wani wanda ya yarda da shi, ya ce azumi ya wajaba gare shi. Kamata ya mallaman da su buɗa su ce Imamun Nawawi jahilina. Wani littafi? Majmu'u Sharhu Muhazzab. Har yanzu Ibnu Hazm az-Zahiri a cikin Al-Muhalla bil Asar shi ma ce duk wanda labari ya zo mana ganin jinjirin wata ga wani wanda ya aminta da gaskiya tai, azumi ya wajaba gare shi. Ibnu Qudama al-Maqdisi a cikin littafi ne Al-Mughni ya ce duk wanda labari ya zo mana ganin jinjirin wata, ya ce ko bai zo wurin shugaba ya kwaɗi ba, azumi ya wajaba gare shi, kuma duk wanda ya ji labari azumi ya zama wajibi gare shi. Duk waɗannan malaman jahilai na? Duk waɗannan malaman jahilai na? To akwai wata shubha. Hadisin Abi Umair wanda yake cewa an umumatallah daga wasu waton kawunne ne waɗanda sun kai wata hiya. Kun san hadisin raka, wato hadisin mahaya ɗin nan da sun ka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ka bashi labarin annahum ra'awul hilal bil am, sun ga jinjirin wata jiya, ma'ana sun ga jinjirin wata jiya. Fa amarahum an yubdiru, manzon Allah ya umarce su su aje azumi. Kuna fahimta? Wa iza azbahu an yagadu ila musallahu. To a ina istinbadin su yake? Sun ka ce inda ba a faɗa ma shugaba ana iya aji azumi. Ai yanzu ga mahaya sun ga jinjirin wata jiya, yau kuma sai sun ka taho Madina. Ko da sun ka taho Madina, an sun ka isko Madina ana azumi. Magana su mi take nunawa? A'a, su waɗancan malaman abin da suke nuhi, malaman da azumi suke, abin da suke cewa ba haka suka cewa ba. Ku bari mu tona musu asiri cikin littafi. Kuna fahimta? Domin in an ka ce ai hadisin mahaya da sun kaga jinjirin wata, ai ba su wakan su wata ba, wurin manzon Allah sun ka zo da rana katankar sun ka faɗa manzon Allah sun ga jinjirin wata. Ina malaman suka samu hujja? Sai sun ka ce ku kalli hadisin, hadisi ya ce fa amarahum, sai ya umarce su, lamirin hum yana komawa ga waɗannan mahayan. Sai mu ce wannan magana da kun ka faɗi ƙarya ta kun kai a cikin addinin Allah. Babban malami Salihu Usaimin, malami ne ko ba malami ba? Har yanzu sharhin da yawa Bulugul Maram, kuna fahimta, da ya kawo wannan magana ta wannan hadisin, kuna fahimta, da ya kawo wannan magana ta wannan hadisi na mahaya da sun kaga jinjirin wata sun ka taho wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yi hankuri, ina son in nuna muna abin da Salihu Usaimin ya faɗa game da hadisin. Kuna fahimta? Gashi har yanzu sharhin da yawa Bulugul Maram, shi ma shahi na 224. Shahi na nawa? Shahi na 224. Gashi shahi na 224. Yanzu muna son mu sani mahaya da sun kaga jinjirin wata, shin sun aje azumi sannan sun ka taho koko a'a, koko tahowa sun yanzu sun ga jinjirin wata jiya kuma yau sun ka wayo gari da azumi? Kuma duk sun karanta ba man shahida minkum shahara falyasumhu, sun karanta hadisan manzon Allah, sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati. An wa waɗannan sahabban adalci? To ga abin da Salihu Usaimin ya ce a cikin hadisi da manzon Allah ya ce, da marwayacin hadisi ya ce fa amarahum, kalima amarahum, kuna fahimta? Amara haula'ir rakab, walakin lafzul hadis fa amarahum ya'ani ahlul Madina. Gashi ya donan fa amarahum, kalimar fa amarahum da yake cewa ya'ani ahlul Madina, yana nufin mutanen Madina. Ma'ana fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam ahlul Madina an yubdiru fa iza albahu an yagadu ila musallahum. Shi an ma'ana fa amarahum, lamirin yana koma zuwa ga mutanen Madina, mahaya ba. In jiwa in ji Salih Usaimin. Wannan shahi na 224. Abinda nika so in muku ishara, yau na riƙe mutane. Duk abin da ya kawo wannan magana, mu abin da muka so mutanen nan in suna son matsalan nan ta ƙare, to jama'a su hito a yi karatu.
Yanzu wallahi ɗaliban ilimi babu abin da suke ƙoƙarin su gane in ba mi dalilin ka ba, mi a hujjarka. Su na Sakkwato sun kasa, suna nan suna ta kame kame, ai neman shuhura. Sai mu ce muna auki Allah muna ba haka shi neman shuhura inda wa. Wai abin da yasa duk wanda kake haka kaga ganin kowa yake kwadata ta riga ta yi musu yawa. Mu abin da muka cewa yanzu, Malam Musa Ayuba Lukuwa, Allah ya ɗauke mai magana tattaunawa da kowa a maganar wata. Wannan Allah ya ɗauke mai. Don haka mu abin da muka cewa, muna gayyata ga duk wanda yake da tacewa. Yanzu maganar da muka yi da ahlus sunna muke, ba da yan biɗa ba. Ahlus sunna na kowace jiha, na Zamfara sun motsa, sun motsa, mu aza su taso, kila su taso. Bauchi wani ya ɗan motsa, bai koma motsi ba. Sunan Sakkwato sun yi kamar ruwa sun ci su. Don haka mu muna cewa a matsayin mu na ɗalibai kuma, wallahi abin da zai ƙara muku ƙarfin gwiwa, kun ga haka da muke, sun hanga sun ga zuwa gaba muna iya zama malamai. Yanzu haku kalla, yanzu na muka ɗan cinta. Yanzu in Malam Musa Ayuba Lukuwa cikin buhu guda yadda ya kwara guda sai mu ɗan ɗauke, to mun zama mun kawo musu ga makoshi, saboda ya haɗa mu da littahe da mun yi magana sai mu ce littahe kaza. Har yau ba mu samu wani da ya ce kun ce abu kaza yana cikin.